Kuma idan masu sauraro ba su manta ba dai, a shirin da ya gabaci wannan mun fara tattaunawa ne game da shahararren bikin 'yan sarkin Kano da aka yi, wanda a lokacin har su marigayi Alhaji Ado Bayero na cikin waɗanda aka aure su a lokacin. To akan wannan batun ne muka samu tambayoyi daga masu sauraron mu da suka haɗa da Alhaji Lawal Mai Kanti Bakorin jihar Katsina, da ma Alhaji Ado Alhassan NUT Doguwa jihar Kano, da Malam Mahadi Dan Binta Guga jihar Katsina, inda suka buƙaci a gaya musu ko a wace shekara ce aka gudanar da wannan shahararren biki, kuma a basu takaitaccen tarihin Malam Maje Abdullahi Bayero, ko waɗanne waƙoƙi ne Alhaji Shatan ya yi mashi. Kana kuma suka ce a faɗa masu ko waɗanne irin mukamai ko sarautu ne shi Malam Majen ya riƙe a wannan masarauta ta Kano. To da fatan masu waɗannan tambayoyi da sauran masu sauraron mu na tare da mu a daidai wannan lokaci, domin na miƙa waɗannan tambayoyin naku ga shi manazarcin namu, wato Malam Lawal Musa Dan Kwari. To Malam Lawal, ka ji waɗannan tambayoyi, ko ta ina zaka fara yi mana fiɗa?
Wato kamar yadda wazirin Kano Abubakar Dokaji ya yi bayani a littafinsa na Kano ta Dabo Cigari, an yi bikin 'yan sarki ne a shekarar 1954, 'yan watanni kaɗan kenan bayan rasuwar sarkin Kano Abdullahi Bayero 1953.
To Malam Lawal, jama'a da dama za su so jin yaya sunan shi Malam Maje na yanka.
Sunansa na yanka shine Abbas, wato sunan kakansa ne aka raɗa masa, wanda ya haifi mahaifinsa sarkin Kano Abdullahi Bayero, wanda ya sarauta daga shekara ta 1926 zuwa 1953.
To da Malam Maje da kuma marigayi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, waye girmi wani a tsakaninsu?
Malam Maje wa ne ga sarkin Kano na 13, wato marigayi Alhaji Ado Bayero, wanda aka yada shi a shekara ta 1963, wanda kuma shi ne mahaifin sarkin Kano na yanzu Aminu Ado Abdullahi.
To ko me zaka ce game da takaitaccen tarihin shi Malam Majan?
Wato mun tattauna da Malam Magaji Galadima, wato Kacallan Kano, akan tarihi da rayuwar shi wannan mashahurin basarake Malam Maje Abdullahi Turakin Kano. Ya yi mana bayani mai inganci akan rayuwarsa da irin gudunmuwar da ya bada akan ci gaban Kano da al'ummar Kano. Sannan kuma mun tattauna ma har akan waƙoƙin da Shara ya yi mashi. Lokacin nan zaka ji da aka yi bikin sarki yana waƙar Sai Gari Ya Waye, bikin su Malam Ado. Sannan kuma zaka ji waƙa wadda ya mai, wadda ita ma ta yi tasiri ƙwarai da gaske gaske. Na gode wa Maje ɗan Jatau. A Shata da al'adar ya gama manyan mutanen Kano da Jatau, shi ma Malam Maja Shata ya ƙara gama shi da shi. Turaken Kano Maje ɗan Jatau, mashin alo yana hannunsa, to me ya sa ba zai yaƙi ba? Waka ce ta yi tasiri ƙwarai, wanda za ka ji Shata a lokacin nan yana maganar mai martaba masoyin Shata. Wato za ka ji yana maganar abubuwa na ƙauna da ke tsakaninsu da kuma na amana da fahimta wadda suka samu a lokacin da duka wasu rayu. Ubangiji Allah ya ji kansu.
Mai daraja Maje ɗan Jatau. Maraba je kan allo maso Shata. Jikan abin makerin doki, jikan alu majahin bashi, mai daraja Maje ɗan Jatau. Maje mai daraja Maje ɗan Jatau. Ga takobin gidan alu hannu nai, mashin gidan alu hannu nai, misa ba ai hawan yaƙi ba. Ya ce da ni Muhammadu Shata, da ka buga ni da sai in hau. Je kan allo Maje ɗan Jatau. Malam Maje je kan azan na sarki Ado. Kana ka Maje dan Jatau. Kana mijin duniya masoyin Shata. Allah ma turan giye masoyin Shata. Allah ba mana.
To lallai kamar wannan waƙa ta Turakin Kano Malam Maji Abdullahi Bayero, Allah ji rai, ta yi daɗi ƙwarai da gaske kuma ta kafa tarihi, tunda Shata ya amfani da wannan waƙa ya yi wasu waƙoƙi masu irin wannan anshin da daman gaske. Amma yanzu malam, ya kamata dai a ƙara fito mana da bayanai game da shi Turakin Kano kamar yadda masu sauraron mu suka buƙata.
Ga alamu Shata ya ji daɗin waƙar shi kansa, domin a lokacin da ya zo za ya yabi Ɗan Darman, sai ya ɗauki irin salon waƙar da ya ma shi Malam Maji, sai ya yabi shi Ɗan Darman ɗin da ita. Na gode wa Alo Ɗan Darman, mai martaba na bakin kogi. Na gode wa Alo Ɗan Darman, kayan yara Wudil zan sabga. Albarkacin Alo Ɗan Darman. Wannan kenan. Allah ji kansu da rahama.
To amin, Allah gafarta musu.
Baya ga haka kuma, shi Kacalla na Kano ya yi mana ingantaccen bayani akan rayuwar sarkin Kano na yanzu, kamar da Shata ya kira shi Aminu Ado Abdullahi. Wannan sai jama'a su saurare mu idan Allah ya sa muka zo akan waƙar da shi Mamman Shata ɗin ya ma marigayi sarkin Kano Ado Bayero da kuma ɗansa wanda ya gaje shi a halin yanzu, shi Aminu Ado Bayero. Insha Allah jama'a za su ji cikakken bayani akan wannan.
To za mu ji wannan, amma yanzu bari mu ji takaitaccen tarihin shi Malam Majan daga bakin mai girma Kacallan Kano, Malam Magaji Galadima.
Ainihi shi Turaki Malam Maje, kamar da aka fi saninsa, ainihin sunansa Abbas, wato an sa masa sunan kakansa Sarkin Kano Abbas, shi yasa ake masa lakabi da Maje. Ga al'ada a fadar Kano, duk mai suna Abbas ko Abashe ana masa lakabi da Maje, wato Sarkin Kano Abbas Maje Nasarawa, Allah ji kansa. To shi ma Turaki sunansa ya ci, shi yasa ake ce masa Maje, kuma aka mafi saninsa da wannan suna na Malam Maje. To ainihi an haife shi a shekarar 1924 a garin Bichi. To daga nan kuma sai aka sa shi a makarantar firamare ta nan cikin gidan sarki, wato nan Ƙofar Kudu Primary School. A nan ya yi makaranta. Bayan ya kammala ta kuma ya tafi middle, makarantar middle ta Kano wacce ta shahara sosai. A nan ne ya kammala karatunsa. To kuma daga nan sai aka tura shi aikin soja, ya yi horo, kuma har daga baya ma ya je India da Bama duk akan wannan harka ta aikin soja, inda ya je wato suka dubo sojojin Najeriya da suka tafi yaƙin Bama. To bayan wannan kuma sai dan uwansa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya shi ya fara naɗa shi sarauta ta magajin malam a shekarar 1954. Kuma wani abin sha'awar tarihi shine shi Turaki Maje, shi Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya shi ya fara naɗawa kaf cikin hakimai na Kano. Shine hakimin da ya fara naɗawa na farko bayan ya shiga a gidan sarauta. To da aka yi masa wannan sarauta ta magajin malam, sai aka kai shi hakimin Gabasawa shekarar 1954. To yana nan ya shekara ɗaya kuma sai aka masa canjin aiki, sai aka mai da shi Kiru, har wa yau dai a matsayinsa na magajin malam. A shekarar 1957 sai Allah ya wa Turakin Kano Hashimu, shi ma shahararre ne, an san shi. To Allah ya masa rasuwa yana hakimin Sumaila. Don haka dai har ila yau sai Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na farko sai ya maye gurbinsa da Malam Maji, aka mai da shi Turakin Kano kuma aka yi masa hakimin Sumaila. To kaga tun daga lokacin ne shikenan wannan suna na Turaki Maje ya bi shi har ila yau. Sai kuma a shekarar 1960, wato shekarar da Najeriya ta samu yancin kai, sai aka masa canjin aiki, aka dawo da shi Kumbotso, ya zama hakimi, hakimin Kumbotso, Turakin Kano. Ana nan dai ana nan, wato sai shekarar 1963 Sarkin Kano Muhammadu Inuwa, a zamanin shine Sarkin Kano, sai ya masa canjin aiki, sai ya mai da shi hakimin Waje, wato hakimin Sabon Gari, 1963 kenan. Ana nan kuma shekarar 1964, wato a lokacin Sarkin Kano marigayi Alhaji Ado Bayero, sai ya mai da shi kuma hakimin Jahu.
Wato a cikin shekarar 1964. To a Jahun ne ya daɗe sosai, don kusan ya yi shekara 11 yana hakimin Jahun a dai matsayin nan nasa dai na Turaki. Kuma duk yawancin abubuwa da aka yi a wannan lokacin yana hakimin Jahun ɗin aka yi su. To sai kuma a shekarar 1975 sai aka sake dawowa da shi ainihin garinsa na farko, wato Gabasawa, inda kuma a nan ne yake nan yana hakimi. A wannan shekarar ta 1975 Allah ya masa rasuwa. A ɗabi'ance shi Turaki Maje mutum ne karimi, kamili, wanda duk inda ɗan sarki ya ƙasaita, in ka gan shi kawai ka san cewa eh, wannan ɗan sarki ne. Kuma su ne suka dage, suka jajirce, suka fito da martabar sarauta a ƙasar Kano. A lokacinsu ba sa shakka kowa, ba sa shayin kowa, su ake shakka, su ake shayi, saboda sun tsaya gaskiya, sun riƙe amanar sarki, sun riƙe zumunci, sun riƙe dangi, sun riƙe talakawa. Don haka suka yi duk irin sharafin da suka yi, kuma Allah ya tallafa musu, Allah ya mara musu baya. Har yanzu kaga gashi ana tambayar tarihinsu. To babban abin da aka fi saninsa da shi har ila yau a ɓangaren aikinsa na hakimi shine gyara masallatai da musuluntar da maguzawa. Duk inda na gaya maka an yi canje-canjen aikin nan nasa, ina zuwa, abu na farko da zai fara yi shine ya gyara, ya faɗaɗa babban masallacin juma'ar garin da aka kai shi. To shikenan, kuma daga nan sai ya shiga ƙauyukan dagatai, ya tara dagatai duk inda aka san da sauran burbushin maguzawa na ƙasar Kano a zamanin, sai ya tabbata duk ya musuluntar da su. To ya yi shuhura ƙwarai da gaske a wannan a fanni. Akwai babban makaɗinsa, wato Ali Soso, yana masa kirari, yana cewa malam ka gyara masallatai, malam ka gyara masallatai. To kaga ko iya haka aka yi mutum shaida, ai alhamdulillahi. To ya yi zamani kuma da mutane wanda yan uwa da sauran manyan hakiman yan uwansa, yan kasuwa da suke zaune a Kano a wannan lokacin, kwarori da irin mutanen Yamalawa ɗin nan haka, duk mutanensa ne. Kuma an yi zarafi dai kamar yadda na ce, sai dai addu'a Allah ya ji kansu ya gafarta musu, kuma duk da sauran magabata sarakunan da suka yi zamani da su da waɗanda suka yi ta naɗa su ɗin nan, su ne musu canje-canjen wurin aiki, duk Allah musu rahama. Na baya su ma Allah sa su ji tarihin nan nasu, su ma su ɗora a kai.
To mun saurari tarihin mai girma Turakin Kano Malam Maji Abdullahi Bayero daga bakin mai girma Kacallan Kano Malam Magaji Galadima a hirarsu da manazarcin namu Malam Lawal Musa Dan Kwari akan tambayar da wasu masu sauraro suka aiko mana da suke buƙatar jin tarihin shi Malam Majan. Wanda suka aiko da tambayar dai su ne Alhaji Lawal Mai Kanti Bakori, jihar Katsina, sai Alhaji Ado Alhassan NUT Doguwa, jihar Kano, sai kuma Mahadi Dan Binta Guga, shi ma daga jihar Katsina. To da fatan masu sauraron mu kun ji amsar wannan tambayar da shi manazarcin namu ya yi ƙoƙarin amsawa. To kada a shagala dai, ana tare ne da shirin Kundin Mawaƙan Hausa wanda ke zuwa maku daga sashen Hausa Radio Najeriya Kaduna. Sunana Muhammad Sayaya, kuma muna tare ne da Malam Lawal Musa Dan Kwari, inda yake mai sharhi game da rayuwa da ma waƙoƙin Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina. To yanzu bari mu tafi ga tambayar mu ta gaba. Allah shiga fata malam, akwai wata waƙa da shi Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina ya yi wa Malam Maji Turakin Kano, Allah ji rai, wadda ke da amshi da "A koma daga Maje na Malam Ado". Ko me zaka ce game da wannan waƙar?
Waƙar Maje ta yi tasiri ƙwarai a lokacin da aka yi ta. Shata kan ce, "Maje wake yaƙi, maje na Malam Ado." Shata kenan. Ko kuma ka ji ya ce mai, "Ina maje na Malam Ado, mai del uban ɗakina." Ko ka ji ya ce, "Ina maje na Malam Ado, mai del masoyin Shata."
To har wa yau dai akwai wata fitaccen waƙa wadda ita jama'a ma suka fi sani, wacce Alhaji Shatan ya yi wa shi Turakin Kano. Wataƙila ma lokacin da aka naɗa shi sarautar Turakin Kano ne waƙar, inda yake cewa Turakin Kano Maje Ɗan Jatau. Ko me zaka ce game da wannan waƙar?
Waƙar Maje ta yi tasiri ƙwarai a lokacin da aka yi ta, kuma ga alama shi kanshi Alhaji Mamman Shata yana matuƙar son wannan waƙa da ya ɗaya daga cikin mutanen da ya fi so a rayuwarsa. Wannan ga alama shi ne sanya a lokacin da ya zo Turaken Kano Maje Ɗan Jatau, mashin Alu yana hannunsa, to me ya sa ba zai yaƙi ba? Ya ce da ni Muhammadu Shata, da ka zo gani da sai in hau.
Ya ce da ni Muhammadu Shata, da ka zuga ni da sai in hau. Je kan allo maje dan Jato. Malam maje je kan azan na sarki Ado. Kana kakin duniya maje dan Jato.
To a wannan fitacciyar waƙa ta Turakin Kano Maje Ɗan Jatau, akwai wani ɗan waƙa inda Shatan yake cewa mashin Alu yana hannunsa, to me yasa ba zai yaƙin ba? Shin wane ne Alu a masarautar Kanon Dabo?
Wato labarin sarkin Kano na bakwai Alu labari ne mai ban sha'awa, musamman idan ana la'akari da tarihin sarautar ƙasar Kano. Wato shi ɗan sarkin Kano na huɗu ne a jerin sarakunan Fulani, Abdullahi Maje Karofi. Shi kuma Abdullahi Maje Karofi ɗan sarkin Kano na biyu ne a jerin sarakunan Fulani, wato Malam Ibrahim Dabo.
A wani lokaci ne Sarki Alu ya zama sarkin Kano?
Alu ya zama sarkin Kano a cikin wani irin yanayi ne na cece-kuce da rudarwa bayan an gama yaƙin basasar ƙasar Kano. Ya yi sarauta ta tsawon shekara 9 daga shekarar 1894 zuwa 903. Alu saraki ne ta kowane ɓangare, wato hagunsa da damansa. Kamar da muka faɗi, shi ɗan Abdullahi Maje Karofi ne, sannan kuma mahaifiyarsa Sa'adatu ɗiyar sarkin musulmi Aliyu Babba ce.
Me yasa Shatan ke alakanta ɗiyan sarautar Kano da Jatau?
Wato yana daga cikin ɗabi'o'in waƙar Mamman Shata ya gama dukkan basaraken da ya fito daga ƙasar Kano da Malam Jatau. Sannan kuma irin wannan al'ada ita ce ke amfani da ita inda yake haɗa dukkan wani basarake wanda ya fito daga ƙasar Katsina da Muhammadu Korau. Ga misali, mun ji a lokacin da yake wasa Mairo a ƙasar Katsina, wadda ya kirawo Rana Mairo Jika Korau. Irin wannan al'ada kuma ita ce ya amfani da ita a lokacin da yake wasa hakimin Kaita, Na gode Sule Jikan Korau. Sannan kuma lokacin da ya zo yana wasa marigayi sarkin Katsina Muhammadu Kabir, sai muka ji yana cewa Kabiru jikan Dikko na Korau. A irin wannan salo shi ne ya amfani da shi a lokacin da yake wasa halin Kano Mahe Bashir, sai muka ji yana cewa Malam Mahe Bashir ɗan Jatau. Sannan lokacin da ya zo yana yaba turakin Kano Tijjani Hashim, sai kuma muka ji Shata ya ɗauki irin wannan salo dai. Malam Tijjani ɗan Jatau.
Haka kuma a lokacin da ya zo wasa Turakin Kano Malam Maje. Turakin Kano Maje ɗan Jatau.
Mai daraja Maje ɗan Jatau. Malam Maje jikan Allo masoyin Shata. Jikan abin maƙerin doki. Jikan Alu majehin bashi. Mai daraja Maje ɗan Jatau. Malam Maje mai daraja Maje ɗan Jatau. Ga takobin gidan Alu hannu nai, mashin gidan Alu hannu nai, misa ba ai hawan yaƙi ba. Ya shaida ni Muhammadu Shata, da ka buga ni da sai in hau. Malam Maje jikan Allo Maje ɗan Jato. Malam Maje jikan Azan na Sarki Ado. Kana kakin duniya Maje ɗan Jato.